A ranar Asabar da ta gabata ne akalla mutane 10 suka mutu, ciki har da ƙananan yara, yayin da da dama suka samu raunuka sakamakon turmutsutsu da ya faru a cocin Katolika da ke unguwar Maitama a Abuja. Lamarin ya faru ne da safe lokacin da mutane suka yi dafifi a harabar cocin domin karɓar kayan tallafi da alkawarta raba marasa ƙarfi da tsofaffi. Haka a can wani jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, rahotanni sun ce wasu mutane sun mutu bayan wani turmutsutsu da aka yi a wajen tallafi a jihar a ranar Asabar. Lamarin na zuwa ne kwanaki bayan wani turmutsutsu ya kashe ƙananan yara da mata 35 a birnin Ibadan na jihar Oyo sakamakon wani bikin ƙarshen shekara. Galibi dai da dama a ƙarshen shekara masu hannu da shuni na ƙungiyoyi kan yi rabon tallafi musamman na kayan masarufi ga marasa ƙarfi domin tallafa musu. Sabon shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya ce yana fatan tattara dukkanin makamai domin su dawo ƙarƙashin ikon gwamnati, ciki har da wanda ke hannun dakarun Kurdawa, duk da bai bayyana lokacin tabbatuwar hakan ba. A wani taron manema labarai da ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan a Damasco, Alshara ya ce za a haɗe dukkanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin sojojin ƙasar. Wakilin BBC ya rawaito cewa shugaban ya ɗage kan cewa dole 'yan Siriya su haɗa kansu wuri guda ba tare da wata ƙasa ko kuma ba wata ƙasa dama tana musu katsalandan ba. Shi ma ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan ya ce mayaƙan Kurdawa ba su da makoma a Siriya, tare da kira a rushe mayaƙan YPG da ke samun goyon bayan Amurka da suka taimaka wajen daƙile IS a shekara ta 2017. Turkiya da ke marawa Alshara baya na ganin YPG a matsayin wani ɓangare na ƙungiyar PKK na gwamnatin Turkiya da yammaci suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. Jam'iyyar hamayya ta PRP a Najeriya ta yi Allah wadai kan turmutsin da ya faru a jihar Anambra da Oyo da kuma babban birnin tarayyar ƙasar nan wato Abuja, wanda ya yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama da suke karɓar shinkafar shagulgulan Kirsimeti. A cewar jam'iyyar, maiwacin halin da aka sa 'yan Najeriya a ciki shi ya haifar da irin wannan yanayi. Comrade Muhammad Isaac, wanda shine sakataren watsa labarai na jam'iyyar, ya ce wannan irin lamari ba komai yake nuna ba illa irin bakin talauci da kunci da jama'ar ƙasar nan ke fama da shi. Ya ce ko da ana samun irin haka a wasu ƙasashe, bai kamata a ce ana samun irin wannan bala'i ba a ƙasa kamar Najeriya mai ɗimbin arziki, in banda an jefa mutane cikin maiwacin hali. Isaac ya ce abu ne da ya wajaba gwamnatocin ƙasar a kowane mataki, kama daga ƙananan hukumomi da jihohi da kuma gwamnatin tarayya, su tashi tsaye su ga sun rage wa jama'ar ɗin talaucin da yake damun su. Ya ce matakin farko da gwamnati za ta ɗauka shine ta ga ta tallafa iyalan mutane da lamarin ya ritsa da su, tunda yawancin magidanta ne mata sun bar yara da sauransu. To ya kamata gwamnati ta duba ta gani ya kamata ta yi musu, musamman iyalan da suka